Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta na bin tsira na bin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wata takaitacciyar nasiha da wayarwa gami da farkarwa da Dr. Abdallah Uthman Gadon Ƙaya yayi ga malaman addini waɗanda 'yan siyasa ke bibiyar su dare da rana domin su tallata musu hajar su ta cin mulki, ta cin wato ko zaɓe. Kamar da muka sani, a wannan lokacin, a wannan shekara ta 2023, an sami wato yaudara mai yawan gaske daga ɓangaren 'yan siyasa yadda suke bibiyar malaman addini da na kirkin su da waɗanda ba na kirki ba, domin su farauci tunaninsu, su ganimanci karɓuwar da suke da ita a wajen mutane wajen su tallata, wato su tallata su a hannun mutane. Ta yadda malamin addini zai ce ku zaɓuwa ne, zai tashi kawai ya ce da mutanensa ku zaɓuwa ne a matakin zaɓen shugaban ƙasa da matakin zaɓen gwamna. Har ta kai ta kama wani malamin zai riƙa bi jiha jiha yana ga mutanen jihar ku zaɓuwa ne, ku zaɓuwa ne, ku zaɓuwa ne, ku zaɓuwa ne. Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya yana ganin abin da 'yan siyasa suke wa malaman addini kawai rainin wayo ne. Domin ko addinin musulunci yana da wasu manyan buƙatu waɗanda ya kamata a ce malamai sun bujurwa da 'yan siyasa su yi alkawari ko kuma ma su fara cika musu waɗannan buƙatun, ma'ana su cika wa musulunci waɗannan buƙatun gabanin a tallata su. Malam ya yi magana akan yanda Sunna TV ke fama da kuɗaɗen da suke ɗaukan nauyin wannan gidan talabijin. A cewarsa kuɗaɗen da ake kashewa in ka je su za ka sha mamaki. Me zai hana malaman addini su yi amfani da wannan damar wajen ƙin tallata kowane irin ɗan siyasa har sai ya ci alwashi ko kuma ma ya cika alkawari wajen tallafawa addinin musulunci? Ba wai ya tallafawa ɗaiɗaikun mutane ko shi malami ya nema a taimaka masa ba, saɓanin abin da wasu malamai suke, da zarar ɗan siyasa ya biya musu buƙatar su to fa mutumin kirki ne, ba tare da sun yi duba da maslahar al'umma ba. Allah ya saka ɗan uwa Asadul Islam da alkhairi, na yaba masa bisa ƙoƙarin da yayi wajen wani ɗan siyasa ya bashi wasu maƙudan kuɗaɗe, amma duk da haka bai karɓi abin da suka buƙata daga wajensa ne ya tallata su ba. Kuma a gurin ya gaya musu shi a wajensa ga wanda ya gamsu cewa shi ne ya fi cancantar a zaɓa, don haka ba zai ainihin ruɗu da abin da suka bashi ba. To haka ya kamata malamai su zama. Rashin hakan shine yasa 'yan siyasa ke ci gaba da raina mutane. Bari in sanya mana jawaban Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya domin ku ji waɗannan tsadadan kalmomi daga bakinsa.
Waɗannan su ne damuwowi da suke damun da'awa, wadda shi ne muke gaya wa malamai galiban ko kuma 'yan uwa galiban masu shiga harkar siyasa. Lokacin da wani ɗan siyasa ya zo yana neman agajinka ko yana neman haɗin kanka ko yana neman taimakonka a lokacin da kaka'arka take, to sai ka bashi aiki. Kana neman taimakon mu, to muna da ayyuka na Allah. Ƙwarai kuwa, haka kawai za a goyi bayanka a ce a taimake ka. Suna so a ce a zaɓe su, suna so, amma ba sa so su yi wa musulunci aiki. Su kuma malamai masu da'awa, me riba su in ba a yi wa musulunci aiki ba? Misali, muna so ka sai mana gidaje na waƙafi, ka rubuta na waƙafi ne ba mallakan malam wani ba, gida mai hawa kaza, gida guda kaza. Muna so ka zuba mana naira miliyan kaza a ciki, wanda za mu iya ɗaukan nauyin ɗalibi guda 50 za su iya shekara 10 a ciki. Ka yi mana, ka taimaka. Yanzu wannan an ce a taimake shi, ai yayi, to amma ya late. Waɗannan mutanen fa kwangila ɗaya za su iya baka ka iya wannan aikin, kwangila ɗaya. In wani waɗannan masu neman ƙuri'ar ya baka ka je kai wannan kwangila, ya isa ka gina masallatai da gidaje da ɗaukan nauyin ɗalibai. Wannan shine hajar mu. Yanzu muna da Sunna TV, muna da Afirka TV, muna da Manara TV, muna da Wacece TV. Waɗannan gidajen TV fa, inda mu ya mu ne aka bar mu mu tara kuɗi mu yi su, wallahi ba za mu yi ba. Amma duk karatu wani malami da kuka gani ana sa a cikin tashoshin nan, wallahi kyauta ake sa shi. Ya kamata ku tambayi gidajen TV nan ina suke samun kuɗi. Wahala suke sha da kame-kame. Dan wannan talle-talle da suke sawa shine ake lallabawa a biya ma'aikata ake kaza. Dr. Ibrahim DC ne yake gaya mu, yake cewa wallahi Dr. Abdullah, na gaya ma kuɗin da nake kashewa akan Sunna TV a shekara ɗaya hankalinka bai zai ɗauka ba. Yace ni kaina ina mamaki yaya ake gudanar da TV nan. Kawai shikenan sai 'yan siyasa su zo su ce a taimaka musu, a goyi bayan su. Ku ba su Sunna TV su ɗauki shekara 10 su biya kuɗin. Ku ba su Manara TV, ku ba su Afirka TV, ku ba su TV mu da muke yada da'awar mu. Kaga bai ɗauki kuɗi ya ba wani malami ya sa aljihunsa ba, amma ɗaukan mana nauyin tashan nan shekara 20, ka zuba kuɗin a cikin akawun ɗin TV. Kana iya tsarin da ma za ka iya A cikin kuɗin ma duk wata kawai sai bir kuɗin ya riga ya shiga. Yanzu da Allah sun yi wannan ba su taimaka mana ba. Ba a yi wannan ba, amma ga fastoci a ƙasar nan suna yawo da jiragen sama. Fasto da jirgin sama. Yanzu ka je airport ɗin Abuja za ka ga jirage barkace, private jet. Wallahi wani pilot ne ya gaya mun, na hawo jirgi daga Abuja zuwa nan Kano. Ana tashi sai ce, "Malam, baka san ni wani?" Ce nace ni direban jirgi ne. Yace, "Kaga jiragen nan?" Yace, "Wallahi yawa yawan su, wallahi malam, na wasu daga cikin fastoci ne." Yace kuma majoritin su ba na musulmi ba ne. Suna da kuɗi, suna da hanyoyin samun kuɗi. Su duk wanda ya shiga gwamnati a cikin su, ba sai sun zo sun ba su naira 10, 20 suna sawa aljihu suna ta faɗa da juna ba. Babbar harka ake yi, sai a samu wata kwangila ta biliyan 50 ko ta biliyan 30 ko ta miliyan 500, sai a bawa kaza, sai a je a yi. Ai kuɗi ne na halal. Amma mu wannan alfarmar ma ba a da shi ga ƙungiyoyin addini. Ga ƙungiyoyi nan, manya-manyan ƙungiyoyin addini, gaba ɗaya akan bara suke rayuwa. Ina yin wannan bayanin don matasan mu ku waye a cikin mu'amala ku da 'yan siyasa. Daman siyasa nan suna yin ta ne don maslaha su kansu, don buƙatar su suke yi. Da haka in suna buƙatar wani mai addini, masu addini su taimaka. Menene shirin ku na taimakon addini da da'awa? Makabartu za ka gani babu makabartu za a binne mutane. Masallatai za ga ba. Yanzu za ga wani ɗan siyasa ana cewa yana ta raba motoci kafin a zo zaɓe. Ya siyo mota 100 ya raba, amma wallahi da ɗamsul basirati sai kaga duk masallatan juma'an garinsa bai ɗauki mota ɗaya ya kai ta masallacin garinsa ba. Amma ya ba wannan a banza, sai a ce an ba wata karuwa mota kawai, shikenan, sai dai a kewaye a zo masallaci a ce ana neman goyon baya. Haba malamai, ai renin hankalin ma yayi yawa. Kuna zare mu ido, ba haka ba ne? Yanzu ɗan siyasa fa guda ɗaya sai ya zo ya sa wani abu, ya ɗauki wayar naira miliyan 1 sai ya ba wasu wayoyi. Amma masallatan juma'a mu suna ya ana yawo da roba ana neman 5,000, 10,000, dubu kaza na kuɗin janareto da kaza. Mutum ya zo ya rarraba motoci wa wasu ɗaiɗaikun mutane. In ka ba wa masallacin juma'a, kowa ya sani ka bara. Akwai wanda zai zage ka? Za a zagi limamin masallacin? Masallaci ne. Akwai masallacin da baya buƙatar bus, akwai masallacin da baya buƙatar Hilux, akwai masallacin da baya buƙatar mota da za ta yi da'awa. Amma 'yan siyasa nawa suka raba wa masallatan juma'an garinsu motoci, kuma nawa suka raba wa mutane gama gari? Mutum fa sai motar kamfen kawai guda 200. Kun ga Allah dai sauƙi. Kan na shiga wani abun saboda na fara ɗaukan zafi, kan na je na faɗi wani abu ba daidai ba. Amma ina fatan kun fahimce ni. To ina faɗa wani, Allah sa 'yan siyasa mu su gane, ku taimaki addini sai Allah ya muku albarka. Akwai abin da za ka yi, wallahi ba sai an zo an ce a zaɓe ka ba. Automatically jama'a za su ce kawai a zaɓe shi saboda kayi an gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To duk da yake kusan lokaci ya ƙure, ba muna roƙon Allah ya sa saƙon malam ya kai ga waɗanda aka aika saƙon domin su daga cikin malaman addini. A duk da kasancewar lokaci ya ƙure, 'yan kwanaki suka rage da ba su wuce kwana 3 ba zuwa ranar Asabar za a gabatar da zaɓen gwamnoni. Ta yanzu da sauran lokaci da malaman addini za su iya yin amfani da ita wannan dama wajen jan ra'ayin 'yan siyasa akan su taimaka addini gabanin su gaya mutane. Domin ko ana gobe zaɓe, idan malamin addini ya fito ya magana, ana sa rai maganarsa za ta yi tasiri. Hakika abubuwan da suka faru ba su yi daɗi ba, yadda 'yan siyasa suka riƙa wasa da hankalin malaman addini, har ta kai ga malami yana iya kafarta ɗan uwansa saboda kawai bai zaɓi wanda yake so yake ra'ayi ba, tare da cewa duka 'yan takarar musulmai. To lokaci yayi da ya kamata malamai su waye, ya zama da cewa addini shine a gaban su ba buƙatar kansu ba. Idan mawaƙi zai je ya tallata ɗan siyasa a bashi wasu kuɗi, idan an ɗora kuɗin akan wato yanda wancan ya bashi ko ba wajen wancan, ko kawai shi wancan ɗan siyasar lissafin sa waye zai ci zaɓe kamar da Rarara yake yi, yana duba jam'iyyar da take da ƙarfi, take da mulki a hannu. Alamu sun nuna cewa su za su ci zaɓe, saboda ko an zaɓe su ko ba zaɓe su ba, akwai zargin a iya maguɗi a murɗe, ya zama da cewa su suka ci zaɓe. To sai ya koma bayan wannan jam'iyya ya raɓe, sai ya riƙa hasashen cewa su ne za su ci zaɓe, ya dinga musu waƙa. Shi yasa da'iman shi a bayan gwamnati yake, duk inda yake a nan yake. To idan malami ya zama haka, to me marabarsa da mawaƙi Rarara wanda yake yi dan duniya? To ai malami ya zama addini ne damuwarsa, ba abin da zai samu na laumar tuwo da zai kai bakin sa. Duk abin da za a baka zai kare a wannan duniya. Abin da ya kamata Ka tsaya kai ka ainihin faɗakar da mutane su zaɓi wanda zai hidimta addinin ka. Za ka gane hakan ne duk da malam abin da ya ambata cewa da yawa 'yan siyasar buƙatar kansu take kawo su, da za ka fahimci waye wanda zai hidimta addini dan yaudare ka, ka ce mutane su zaɓe shi kaɗai, da wanda kuma bayan wannan ɗin da niyyar ya ci zaɓen kuma bayan zai ci gaba da hidimta addini, ma'ana zai cika alƙawarin da ya ɗauka. Ya kamata malaman addini su buɗe tunaninsu, su yi nazari akan waɗanda suka zo suka nemi su tallata su, sannan kuma su yi shawara da masana siyasa daga cikin mabiyansu. Domin 'yan siyasa suna da jirwaye mai kamar wanka, mutane ne da gabansu ba bayansu ba, zahirinsu ba baɗininsu ba, samansu ba ƙasansu ba, suna da launi-launi irin na mahauniya. Yau ka gansu a mutanen kirki, gobe ka gansu a banza. Ta gansu tare da malamai a masallaci, gobe ka gansu tare da 'yan fim a Kannywood, jibi ka gansu a coci tare da kiristoci, gata ma ka iya ganin su a cikin karuwai suna neman su tallata musu bukatunsu. To kaga kenan sai an yi taka tsantsan, sai an nemi shawarar masana siyasa wajen tantance tare da rereyo wanda ya kamata a nuna mutane su zaɓa domin a tsira ranar gobe alkiyama. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan zaɓe da za a yi na gwamnoni a yi lafiya a gama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.